Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin ci gaban littafin mai suna Auren Tagwaye na marubuciya Zee Alƙasim Maman Kadi, wadda ni Ni'ima Ibrahim nake karanto muku. Idan masu sauraro za su tuna, mun tsaya inda muka ji kan a ce mai wannan labarin mutuwar Hassana ya baɗe gari. Nan da nan gidan Alhaji Mansur ya cika da 'yan uwa da abokan arziki. Wasu na zubar da hawaye, wasu ko sun yi jugum-jugum, amma duk a tunanin mutane, har ma da Daddy da Mommy, Hassana ce ta mutu. Nan ne muka tsaya, yanzu ku za mu ci gaba. Hassana zaune tana duba wani littafi na addu'o'i kaɗan, ta ɗan yi try ɗin number Husaina, wai ko Allah zai sa ta shiga, don tana son ta gaya mata halin da take ciki, amma kamar kullum sai a kashe take cewa. Jabir ne ya shigo jikinsa a sanyaye, haka kawai ya shigo. Kawai yana shigowa Hassana ta tsinci kanta da wata mummunar faɗuwar gaba. Kallon ta yayi ya matuƙar tausaya mata, sannan ya ce, "Ki tashi yanzu za mu je gida, Daddy yana neman mu." Ji ta yi faɗuwar gaban nata ya tsananta, lokaci guda hawaye ya wanke mata fuska. A tunanin Jabir ya kai ƙararta ne. A tunaninta Jabir ya kai ƙararta ne. Tasowa ta yi jiki a sanyaye ta durƙusa gaban Jabir. "Don Allah ka yi haƙuri, in dai wannan maganar ce, na yi maka alƙawari wallahi zan gyara." Wani irin tausayinta ya ƙara mamaye zuciyarsa. "A'a, ba wannan maganar ba ce. Ba daɗewa ban daɗe da isa ofis ba Daddy ya kira ni ya ce mu zo yanzu ni da ke. Ni kaina ban san ko me dalilin kiran ba." Haba, tana jin haka wani sabon tashin hankali ya ziyarci jikinta, ya fara kyarma. Kaɗan ya rage ta saki, don ba ko tantama ta san asirinta ne ya tonu kan abin da suka aikata ita da 'yar uwar na sanya Jabir yin auren tagwaye ba tare da saninsa ba. "Inna lillahi," kawai ta ci gaba da furtawa a cikin zuciyarta. A haka ta nufi bedroom, ta buɗe wardrobe, ta ɗauko wata doguwar riga, ta canza kayan jikinta, sannan ta saka hijabi madaidaicin girma wacce ta tsaya mata iya gwiwa. Flat shoe ta saka, sannan ta fito falo. Ta iske Jabir na jiranta, yana ganin ta fitowar ta yayi gaba, tana biye da shi har gurin mota. Buɗe gurin direba yayi ya zauna, sannan ita ma ya buɗe mata gidan gaba. Ba musu ta shiga, amma duk lahirin jikinta kyarma yake yi, don kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da bata cikin nutsuwa. A haka har suka ƙaraso ƙofar gidansu. Tun daga nesa ta hango dandazon, haka ma ya canza mata tunani zuwa wani daban. To wannan uwayen mutanen me ke faruwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai da ta shiga harabar gidan, nan ma cike yake da jama'a, maza suna jiran a fito da gawa. Ci gaba ta yi da tafiya daidai ƙofar da za ta sada ta da falon gidan, ta ga wasu gungun mata zaune sun yi jugum-jugum, sai ɗaya daga cikinsu ta nuna Hassana tana cewa sauran matan, "Wannan ita ce Hussainar marigayya." Ɗayar ce ta ce, "Oho, ita ce wacce aka yi aurenta kwanaki ba?" Ɗaya ta ce, "Ita ce fa, Allah sarki, mutuwa mai yanke ƙauna, lallai wannan yarinyar ta yi rashin, Allah ya ba ta haƙuri da dangana." Daidai wannan lokacin Hassana ta nemi numfashinta ta rasa, sai mutanen da ke gurin suka yo kanta ana ta salati, aka kinkime ta aka yi ciki da ita. Daidai lokacin kuma aka fito da gawar Husaina domin kai ta makwancinta. A nan ina so in ja hankalinku al'umma akan mutuwa. Yanzu abin da aka gane shine da an ce wani ya mutu sai mata su je su cika gida, wasu ba dangin iya bare na baba, kuma alhalin lokacin ana kimtsa gawa. Irin haka na jawo matsaloli da yawa. Da zarar ka mutu, 'yan uwanka da iyayenka shaƙi mabuƙata su je gawarka. A yi haƙurin kau da mamaci. Mata, idan an je a hankali, a yi hankula da kun yi gaisuwa ga waɗanda aka yi ma mutuwar, ku tafi gidajenku, shi ne mafi alkhairi a gare ku. Kada ku zauna zaman gulma da cin abinci gidan mutuwa. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu cika da imani. Amin. Nan fa aka shiga wani sabon tashin hankali ganin Hassana kwance ba alamar numfashi tattare da ita. Mummy kuka take yi, ta ma rasa inda za ta dosa saboda tsabar ruɗewa. Sai kusan awa 3 sannan Hassana ta farfaɗo, lokacin ƙarin ruwa ke shiga jikinta. Hankalinta ta fara dawowa, buɗe ido ta yi biyu suka ido da ƙanwar Babanta Hajiya Uwani tana mata firfita. Ganin ta buɗe idonta yasa ta fara jera mata sannu. Bin roba ƙaruwan da ke hannunta ta yi da kallo. Tunaninta 'yar uwarta ta faɗo mata a rai. Yanzu shikenan Husaina ta mutu, na shiga uku, ya zan yi da ƙullallen al'amarin da ta bar ni cikinsa, ya zan yi in tunkari iyaye da mijin 'yar uwata da wannan ƙazamin al'amarin da muka aikata? Fashewa ta yi da wani irin kuka mai ban tausayi tana ƙoƙarin tashi daga kan gadon. Saurin riƙe ta Hajiya Uwani ta yi tare da rarrashinta, ki yi haƙuri Husaina, duk mai rai mamaci ne.
Addu'a kawai zaki bi 'yar uwarki da ita, don ita tafi buƙata akan komai. Allah ya ji ƙanta, Allah ya ji ƙan Hassana, ya kai haske kabarinta, Allah ya toni asirin waɗanda suka aikata wannan mummunan aiki. Ta faɗaɗa tana share hawayen fuskarta. Hassana kuwa kwance ta yi ta yi lamo a kan gado tana sauraron yadda Mama Uwani ke kwarara da ƙanwar Dadi take kwarara addu'a a kanta, bayan ita ta san ba ita bace ta mutu, amma babu damar faɗi. Hawaye ya ci gaba da kwararowa daga idanunta ba ƙaƙƙautawa. A haka Momi ta shiga ɗakin hannunta ɗauke da kwaf. Ganin Hassana na kuka ya ƙara ɗaga hankalinta, ita ma kaɗan ya rage ta fashe da kuka. Da ƙyar ta rarrashi zuciyarta ta daure ta miƙa ma Hajiya Uwani kwaf ɗin hannunta, gashi tunda ta tashi gara ta daure ko tea ta sha ko ta samu sauƙin ƙarfin jikinta. Nan Hajiya Uwani ta karɓi kwaf ɗin ta tada Hassana zaune tana ƙoƙarin bata tea ɗin. Tana ƙin karɓa, da ƙyar ta samu ta sha rabin kwaf. Ta koma ta kwanta. Tunanai barkatai cushe a cikin ƙwaƙwalwa.
Washe gari ranar kwana 8 da rasuwar Husaina, Momi da Hassana na zaune Momi na aikin rarrashinta akan ta ci abinci don duk yinin yau bata sa komai a cikin cikinta ba. Dadi ne ya shigo gida da sallama. Momi ta amsa masa sallamar tare da yi mishi sannu da zuwa. Kallon Hassana yayi ya ga yadda ta rame ta koɗe cikin sati ɗaya, duk ta fita hayyacinta. Har cikin ranshi ya tausaya mata don ya san ba ƙaramar shaƙuwa ta yi da 'yar uwar tata ba. Sai dai al'amarin Ubangiji ba ruwan shi da shaƙuwar da ke tsakaninku da mutum in dai ya tashi ɗaukar rayuwarsa. Husaina, Dadi ya kira sunanta, gabanta ya faɗi, sannan ta juyo ta kalle shi tare da amsawa, amma kanta na ƙasa don bata yadda su haɗa ido da Dadi ba, don gani take yi idan suka haɗa ido da Dadi zai iya gane cewa ba Husaina ba ce. Dadi ya ci gaba da magana, ina son ki tashi ki shirya don mun yi waya da mijinki, yanzu haka yana kan hanya zai zo ya ɗauke ki, sai ki tashi ki shirya ki koma ɗakin mijinki ki ci gaba da biyayya. Kin ga dai abin da ya faru da ‘yar uwarki, saboda haka ki ci gaba da yi mata addu'a Allah ya kai haske kabarinta. Yana gama faɗin haka ya wuce ɗakinsa. Hassana kuwa fashewa ta yi da wani irin kuka. Ta faɗa jikin Momi tana mai da numfashi sama-sama. Hankalin Momi ya yi masifar tashi ganin yadda Husaina ke kuka ga numfashinta na fita sama-sama, amma ba yadda za ta iya don ta san tunda Dadi ya riga ya furta ta koma to ba fashi sai ta koma yau ɗin. Saboda haka jiki a sanyaye Momi ta tashi ta taimaka mata ta yi wanka, tana fitowa ta ɗan shafa mai sama-sama sannan ta canza kayan jikinta zuwa wata doguwar riga. Bata daɗe da gama shiryawa ba suka jiyo tsayawar motar Jabir a harabar gidan. Kafin Jabir ya shigo ciki, Dadi ya fito ya umarci Hassana da ta tashi su tafi, kada ta ɓata mai lokaci. Haka ta miƙe jikinta ba laka ta nufi harabar gidan. Tana tafiya tana waige waige, jikinta kamar ta koma ta sanar da Dadi gaskiyar al'amari, amma da ta tuno da irin zuciyar Dadi sai tsoro ya kama ta, don ta san tsaf ita ma zai iya aika ta inda 'yar uwarta ta tafi. A haka ta isa gurin motar Jabir, na ganinta ya taho ya shige mazaunin direba tare da buɗe mata gidan gaba. Ta shiga ya tayar da motar. Mai gadi
ya buɗe musu gate suka ɗau hanya. Tun a mota Hassana ke faman kuka har suka iso gida. Jabir na yin fakin ta fito ta nufi cikin gida da gudu tana ƙara fashewa da kuka. Tana shiga falo ta wuce bedroom ta sanya key ta rufe. Ta rufe ne don bata buƙatar Jabir ya biyo ta ya ce zai rarrashe ta. Faɗawa ta yi kan gado ta ci gaba da rubza kuka kamar ranta zai fita.
Tunanin Husaina ya faɗo mata a rai, yanda suke komai tare, ba abin da ke raba su, ko bacci ba abin da yake raba su, har ta yi aure amma gashi mutuwa ta raba su. Zaune ta tashi ta ɗauko wayarta tana kallon hotunan da suka yi ita da Husaina lokacin suna gida. Wasu sababbin hawaye ne suka kwararo a idanunta, ta fara surutai kamar wacce ke magana da wani a kusa da ita, tana kallon wani hoto na Husaina. "Sister, me yasa kika tafi kika bar ni? Kika bar ni kullum al'amarin da ƙullin al'amarin da ban san yadda zan yi in warware shi ba. Husaina, ina kika je aka raba ki da rayuwarki? Me kika yi musu suka kashe ki? Ya Allah, ka tona asirin ko su waye suka aika min wannan abin." Tillar da wayar ta yi gefe ta koma kan gado ta kwanta ta ci gaba da kukanta. Bata tashi ba sai ƙarfe 7:30 na dare, lokacin wani matsanancin ciwon kai ke addabarta. A daddafe ta tashi ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta rama sallolin da ake binta daga magariba har isha. Ta daɗe tana lazimi kafin ta shafa ta koma kan gado ta kwanta. Tunani barkatai take yi a zuciyarta, ta ce, "Ni yanzu ya zan yi in fidda kaina cikin wannan sarƙaƙiya?" Bayan kwana 10 tunda Hassana ta dawo gida Jabir bayan rasuwar Husaina, bata yarda su haɗu da Jabir ba. Kalacen safe ma sai ta ji fitar shi take fitowa ta samu abin da za ta sa ma cikinta, duk da ba wani cin abincin kirki take yi ba. Haka take turawa, da rana za ta fito ta yi abinci ta jera a dining, sannan ta gyara ko'ina na gidan, ta share haɗe da ɗakin Jabir ɗin. Tana gamawa take ɗibar wanda ta san zai ishe ta daga lokacin har dare, sannan ta koma ɗaki, ba kuma za ta ƙara fitowa ba sai gobe idan ta ji fitar Jabir ɗin. Tun Jabir na rarrashinta akan ta fito ta daina zaman ɗakin har ya haƙura ya ƙyale ta, ganin tunda yake magiya ko sauraron shi bata taɓa yi ba, sai dai duk ranar da ya yi mata magana ya jiyo sautin kukanta. Bayan sati ɗaya tana zaune ɗaki kamar yadda ta saba, tana jin lokacin da Jabir ya fita, saboda haka da sauri ta fito ta haɗa abin da za ta ci. Dankali da ƙwai ta soya, sannan ta haɗa tea cikin cup, ta dawo falo ta zauna ta fara ci. Ba wani daɗinsa take ji ba, don yau ta tashi ne tashi ta da wata iriyar kasala ga tashin zuciya da ke addaba.
Haka ta samu ta tuttura don yunwar ji take yi. Tana gama cin abincin kuwa ya fara tuƙarta, da gudu ta nufi toilet ta fara sheƙa amai, sai da ta amayar da duk abin da ke ta ci. Nan take kuma wani zazzaɓi ya rufe ta, ta fara kyarma kan gado ta faɗa, sannan ta jawo wani ƙaton bargo ta ƙudundune duk uban zafin da ake yi a lokacin.
To masu sauraro, a nan za mu dakata ta cikin littafin namu mai suna Auren Tagwaye. Sai mu haɗu a cikin shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.